A ilimance, shaye-shaye na nufin shan duk wani abu da ke iya janyo illa ga rayuwa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda ake nufi da shaye-shaye a kimiyyance shine shan magani ba tare da shawarar likita ba. Shi shaye-shaye ɗin nan ba wai ƙwayan magani kaɗai ba. Akwai hanyoyi da yawa wanda su ma an ɗauke su kamar ka shan ƙwayan magani ne, kamar yadda za ka sunsuna abu ko wanda za a sha ko a yi allura. So duk wannan ya ƙunshi cewa ka sha kamar wani abu wanda a kimiyyance ko a likitance ba a baka shawarar ka sha shi ba. Wannan shi ne.
To, abin da ake ce ma shaye-shaye a ilimance shine amfani da wata ƙwaya ko wani magani ko wani chemical ko wani sinadari wanda ba ta hanyar da ya dace ba, saɓanin ƙa'idar da aka ɗebe aka keɓanta ta amfani da wannan mutum ya canza wannan magani ko wannan sinadarin abu ta wata hanya daban wadda ba ita wacce aka tanada don amfanin wannan abu, domin ya ba da wani canji yanayi ga jikin ɗan adam, ga ƙwaƙwalwar shi, ga ɗabi'un shi gaba ɗaya.
A Musulunci, abin da Alƙur'ani ya nuna ko malaman fiƙihu suke bayani, duk abin da ya gusar da hankali shi ake cewa abin maye. Shi ne kuma suke cewa shaye-shaye. Tunda ai ruwa ma ana shansa, amma dai an ce shaye-shaye ana nufin abin da yake gusar da hankali, yake ɓata tunani, yake fitar da mutum daga hayyacinsa. To Musulunci haka ya kira: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Sai malamai suka ce al khamru kullu ma khamara al aql, duk abin da ya jirkita hankali, ya cakuɗa hankali, shine khamr. Saboda haka giya mai ta ruwa da giya ta zuƙa da giya ta shanshanawa duk a Musulunci sunansu giya. Saboda haka duk abin da yake da wannan tasirin da yake gusar da hankali ya shiga cikin wannan ayar, kamar da malaman Musulunci suke faɗi a cikin bayanansu.
Matasa kan sha abubuwa daban-daban da ke canza musu tunani. Irin waɗannan abubuwa sun haɗa da allura, sha a baki, sunsuna da sauransu, wanda dukkansu suna da matuƙar illa ga rayuwar matasan baki ɗaya.
Shaye-shayen da ya fi muni a tsakankanin matasanmu a yau shine na amfani da allurori na asibitoci da magunguna wanda akan ba da ga mara lafiya, amma mutane sukan canza su ta wata fuska daban, sukan yi su ma wanda da kansu wanda ake ce ma self medication. Sannan akwai cikin su, baya ga allurar na wajen self medication, akwai shan su kansu ƙwayoyin da matasa kan yi da wasu magunguna suka haɗa na ruwa ne na wasu cutuka daban, amma matasan mu suka amfani da su domin wata biyan buƙata ta su ta daban a wani ɓangare na harkar shaye-shaye. Sannan shine kuma da shan wannan taba da ake yi, duk suna da illa a jikin ɗan adam, wanda kuma shaye-shaye da ke lalata daraja da martaba ta matashi a yau.
Dama shi magani akan sha shi kan hanya biyu ne. Akan sha in an ba da shawara ko likita ya rubuta don ya mutum magani. Mutum kuma yakan sha haka nan don son ran shi, don wani dalilai nashi. To in ya sha ɗin ya samu abubuwan da yake so ya samu. Kowane magani dama, ko na wanda aka rubuta likita ne ko wanda ba likita ya rubuta ba, to dama in ya shiga cikin ɗan adam to yakan canza yanayin jikin ɗan adam. To ta haka ne yake aiki, ko ya sa mutum ya shiga wannan hali na illolin da shi shan zai sa shi, ko kuma ya samu fa'ida ta cewa ya sha maganin don ya warkar da matsalar shi ko ya rigakafin abin da ya dame shi. Shi kuma in ka sha magani, to kamar kowane abu dama zai shiga a cikinka, a shiga wannan hanyar na digestion wanda in ya dargaje ya shiga ƙwaƙwalwa, a ɗauka cikin jini, a ɗauka a kai mata. Akwai hanyoyi wanda ƙwaƙwalwa take samun saƙonni ko a kai mata ko kuma daga ita a anso saƙo a kama jiki. To wannan abubuwa akwai kusan biliyan 100 neurons a cikin jikin ɗan adam. So ta wannan hanyar ce ita ƙwaƙwalwa saƙo ke kai mata, to za ta fassara shi menene, to kuma daga nan ta ba da saƙo a taho da shi a jiki, ta ba da command abubuwan da ya kamata jiki ya yi. So ta wannan hanyoyi ne shi Ƙwaya an shiga da ita, ta shiga ƙwaƙwalwa, to za ta tunzura wa'annan abubuwa na wanda suka kai wannan saƙonni. To ta haka tunzurawa za ta sai musu, za ta sa a samu wasu sinadarori wanda su suke sa mutum ya ta irin wasu abubuwan za a ce hankalin shi ya taɓu. Kaga yana yin wasu abubuwa wanda ba a san ya zai yi su ba, ko kuma wanda ya saɓa ma al'adar da ya sami kanshi. So ta wannan hanya ce shi wannan shaye-shaye ke zamo illa ga ƙwaƙwalwa. So wanda shi ne ke haddasa har mutum ya zanto ya samu ciwon taɓin hankali.
To kayayyakin shaye-shaye na gargajiya da al'umma kan sha ba tare da suna sanin illarsu ba suna da yawa a taƙaice. Domin a yau abun yana ɓullowa ne ta sigar magani. Maganin duk da ba a tantance shi ba a wajen hukumomi wanda suke nazari da bincike kan magunguna da amfaninsu, to yana da haɗari matuƙa a wurin sha. Domin magani na zamani za a ce maka ciwo kaza yake magani, bai kamata mai ciwo kaza da rashin lafiya ciwo kaza ya sha wannan maganin ba, ga kuma ƙa'idar shi. Amma a yau sai ya kasance akwai itatuwa da akan ɗebo a jiƙa su kwana 2, su kwana 3, wani ma ya fi wata. A yini a kwana ana saida su. In ka ci abinci ka sha, za a yi maka lissafin magani ya fi 10. Yakan iya taɓa anta, yakan iya taɓa ƙwada, yakan taɓa bulada, sannan ya zo ya taɓa ƙwaƙwalwa, ya taɓa ido, duk suna ɗaya daga ciki. To waɗannan abubuwa suna da yawa da sunan magunguna wanda ya kamata kafin ka yi mai saye a gargajiyance ka sha maganin gargajiya, ya kamata ka tsaya ka tantance wannan maganin meye haɗe-haɗen da ake cikin shi, kuma ya ya kamata ka sha shi, kuma da wane lokaci da lokaci da wane lokaci bai kamata ka sha shi ba, domin mi guje ma afkawa cikin wata illa akasin ciwon da ka je nema maganin shi ka faɗa cikin wanda ma ya fi shi haɗari da tashin hankali. To daga cikinsu in aka yi maganar kayayyakin nan, za ka ga cewa yanzu tallan maganin gargajiya ta yi yawa, amma muna da wanda yaran mu matasa kan yi a taƙaice, irin za ka same su a ƙauyuka da birane, wata sa'in irin su mai rawiya, wani zai sha kwata, wani zai je sunsuni bayan gida ya sha, wani kashin ƙadangare za a je a dama a jiƙa a sha da sunan mi, duk magunguna ne a wurinsu. A dafa irin shayin nan na buzaye da akan yi, a zuba waɗannan ganyayyaki da waɗannan abubuwa a tafasa a ciki. Sai ka sha da niyyar za a ce ka ji garau. Za ka tashi ka ji garau, ka ji wasai, amma mi aikin hankali babu tattare da mutum. Aiki na tunani na ilimi babu tattare da mutum. To kaga daga nan yau da gobe shi daman shaye-shaye wani abu ne wanda mutum kai ga matakin da bai iya wani amfani a karan kanshi. Yau sai ya yi amfani da waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa wanda ya saba mu'amala da su. To daga nan ya zama mai mashayi wanda bai iya amfani a karan lafiyar jikin shi da Allah ya bashi na bil'adama na asaliya da aka san ɗan adam zai iya yi, shi ba zai iya wannan ba sai tare da wannan shaye-shaye. Daga nan ya zamanto cikin kayayyaki na haɗari na shaye-shaye.
Matasa masu yawa ne ke fuskantar matsaloli masu ɗimbin yawa a dalilin shiga harkar shaye-shaye.
Abubuwa da waɗanda suke jawo shaye-shaye ga al'umma matasa mafi yawa, ganin sanin mu cewa ne wannan tsohon abu ne wanda ya matsala cikin wata ta duniya gaba ɗaya. Shi shaye-shaye ba ta keɓance ƙasar Afirka ba ko ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, ta zama ruwan dare a duniya. Amma mafi yawa mu a nan ɓangarorin namu na ƙasashen yammacin Afirka da kuma na arewacin Najeriya, abin da ya fi kawo shaye-shaye akwai na ɗaya, muna da abin da ake cewa talauci. Talauci yana ɗaya daga ciki. Na biyu, akwai abokan banza, suna ɗaya daga ciki. Na uku, akwai abin da ya haɗa da rashin kula ta al'umma da iyaye ta mi su wa ke shigo mana baƙi da kuma me suke zo mana da shi a cikin al'ummarmu. Na huɗu, sai da magunguna ga al'umma ba bisa ƙa'ida ba da masu shagunguna ke yi da masu tallan magunguna a kasuwa, a kasuwanni. Na biyar, akwai abin da ke kawo jawo shaye-shaye daga cikin matasa, akwai ɓangare na mazaunin ilimi wanda shine karatu. Wasu kan yi shi ne domin mi za su kwana suna karatu, ɗalibai kenan. Za su kwana suna domin su haddace abin da aka koyar da su domin mi buƙata ta Passing ko sa nasarar jarabawa. To a taƙaice wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan shawo shaye-shaye a ilmance a cikin al'ummomin Hausawa da kuma mafi yawa arewacin Najeriya a yau.
Can kaga baya kamar shekara 20 20 da ya wuce ɗin nan, so za ka ga irin ciwo na schizophrenia kusan shi ne fi yawa. To amma abubuwa da suka canza, wannan shaye-shaye zama game gari ko ina, mata maza, to za ka ga yanzu mafi yawanci waɗanda za a kwantas, kusan in ce kashi 80% na marasa lafiya za ka ga dai kan shaye-shaye ne. So kusan su suka yawa saboda abin ne kowane ƙauye ko ina, mata maza, mata aure, 'yan mata. So shi yasa za ka ga kusan shi ya fi ƙarfi yanzu. Haka ga wa'anda za ka ga an samu a cikin wa'anda ake kwantarwa a cikin asibiti gaskiya.
Shaye-shaye na da matuƙar illa ga rayuwa, abin da ke jefa mutane da yawa cikin halin ha'ula'i.
Illolin da shaye-shaye suka tattara illoli ne waɗanda gaskiya magana suna da matuƙar faɗi. A ilimance in za mu zauna mai bayanin su, amma a taƙaice za mu kawo su. Illa ta ɗaya, akwai illa ta lafiya. Lafiyarka za ta salwanta. Wani ƙarshe muna gani mafi yawan ƙarshen a hauka yake ƙarewa, wanda wa iyazu billahi ɗan adam ba shi ba ne asalin halitta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ya niyya domin ya zama mutum nagari, ya taimaki bayi, ya Allah ibada. To yawa ya haukace sanadiyar shaye-shaye. Na ɗaya kenan lafiya. Na biyu, tattalin arzikin ɗan adam. Yau ina da ₦50 wadda ya kamata in te in sai fura in sha, ko in te in aje ₦10 in amfani da ₦20 ko 40 yau, sai in ɗauki 50 ɗin nan in je in shaye-shaye ita gaba ɗaya, wanda ba zan iya amfana ma kowa komi ba, zan iya amfani kaina. Gobe in na samu ₦100 ba shaye-shayen da aka yau so ake na gobe ya fi shi yawa. To akwai tattalin arziki. Na biyu, akwai ƙarin kawo laifuffuka a cikin al'umma, domin duk wanda ya shaye-shaye zai iya yi ma mahaifansa rashin kunya, zai iya yi ma al'umma rashin kunya, zai iya zuwa ya raping na yara mata, zai iya zuwa ya kisa, sata da duk wani abubuwa da suke zanto laifuka ne suna ƙaruwa ne ta daga cikin illolin shaye-shaye. A taƙaice kenan. Sannan na biyu na ƙari kuma wanda ya ƙara zama munin shine za ka ga cewa a yau wanda ya kamata ya zamanto uba ko ta zamanto uwa a matsayin tarbiyya ta shiga wannan halayen. Kaga iyazu billahi al'umma gaba ɗaya ta riga ta lalace, babu da in za mu ce za mu iya zuwa sai dai abin da Allah ya mana.
Alƙur'ani ya faɗa da Allah Ubangiji ya hana ainihin shan giya, yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu, ku nisance shi domin aikin shaiɗan ne. Kaga nan daga farko an fara faɗan babban matsalarsa, aikin shaiɗan ne. Shi kuma aikin shaiɗan a diman da'ima shine ya halaka mutum, ya hana shi yin aikin alkhairi, ya kai shi zuwa ga duk wani abin da yake na laifi, abin da yake na ƙazanta, abin da yake mummuna. Shi sa ɗaya aya Allah ci gaba, inna shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir. Babban abin da yake so shaiɗan a cikin harkar giya da caca, ya farar da gaba da ƙiyayya tsakanin mutane. Tabbas idan mutum hankalin sai tafi ba shi da haƙuri, abu kaɗan zai sa ya ɗauki babban hukunci. Za ka ji yadda ake faɗi a gidajen giya ana fasa kwalba a kashe mutane. Kuma harkokin da muke gani na masu laifi irin na kashe-kashe da sauransu, galibi sai an sha abin sha tukuna wanda ke kusa da hankali. Ga ya kusa da wannan, sai kuma wasu da kuma an zikirillahi wa an sala, ya hana ku ambatan Allah, tina Allah, ya hana ku sallah. Duk wani aiki alkhairi zai hana ka, kuma duk wani aiki na asha zai sa mutum ya wannan. To wannan shine abin da muke gani yanzu a rayuwarmu. Galibi matasan da ake amfani da su ta fuskokin ɓanna, harkar siyasa, jagaliya ko makamantan da ake cewa, sai an fara shimfiɗa musu hanya da shaye-shaye. Daga nan duk abin da zai biyo baya kuma sai biyo baya. Masu ƙwace, masu fyaɗe, masu fashi da sauransu, duk harkar ce ta wannan shaye-shaye. Yaran da suke fitowa cikin unguwanni a tsageru, marasa mutunci, masu ainihin ɓanna, sace-sace a unguwa, galibi sai sun bi ta wannan hanya ta shaye-shaye. To wannan shine babban abin da yake ainihin mutane. Sannan kuma ya hana mutum ya shiga wannan aikin banza, kaga ya hana shi aikin alkhairi. Galibi ba za ka gan shi a wajen sallah ba. In ya je wajen sallah ma tsoronsa ake ji, mai sifa irin ta wannan shaye-shaye. Kowa kafa kafa yake da kansa, don wataƙila wani abu ne mummuna ya kawo shi, ko sata, ko sace, ko sane, Ko ya bara, ya bara ya je ya ci abinci, to kaga ya zama shamajika a cikin al'umma. Ba zai iya riƙe aiki ba, ba zai iya riƙe mata ba, ba zai duk abin da ya samu na wannan harkar ne. Kamar yadda Allah ya faɗa kuma haka 'yan caca suke. Da shaye-shaye da caca duk abu ɗaya tashe su. Kuma tare Allah Ubangiji ya haramta su a cikin wannan ayan suratul Ma'ida.
Wasu lokuta ƙyamatan da ake yi ma wanda ya faɗa harkan shaye-shaye na kawo cikas ga yunƙurin da ake yi don raba shi da hakan.
To sai kuma babban abu wanda ya kamata shi ma a yi shine ya zanto masu wannan lalura an rungumace su, an zo kusa da su, ba kawai shi kenan ba, ai ka yi wannan abu kowa ya hita harkarka. To sai ka ga kuma an koma gidan jiya. Amma ya zanto an ɗauka kamar kowane irin ciwo. Ai ciwon hawan jini, ciwon diabetes sauransu bai banta da ciwon taɓin hankali ba, duk abu ne da ya shafi jikin ɗan adam. So yanda al'ummar mu suke ɗaukar ciwo na mutum ya samu taɓin hankali, an ɗauke shi ko aljanu ne ko wani abu, to sai ka ga abubuwa maimakon mutum ya zo asibiti ya sha magani abu, to sai ga ma taɓarɓare. Amma mutane su ɗauka eh ciwo ne wannan kamar kowane irin ciwo, kuma Allah ya ba da hikima yadda ya ba wasu sani, ya ba sanin da za su ta cikin ikon shi su ba da magunguna wanda za ga mutum ya samu hankalin shi ya dawo. So ba dalili da za a ce in dai wanda za a kai shi ko asibiti a mai sajari ko wani abu a dawo gida ana murna da sauransu, to ba dalilin kuma wanda ya samu ciwo na taɓin hankali ko da shaye-shayen ne ya dawo gida a ta gudun shi. To gaskiya wannan ba ƙaramar illa ba ce. Ita ke sa za ka ga ko da yaushe ana nan da inda ake. Za ka ga yanzu mutum gashi an kawo shi asibiti. Maimakon ƙila tunda abu ne na ƙwaƙwalwa ba yanzu yanzu ba ne, ba kamar sauran ciwuka ba ne, shi yana ɗaukar lokaci kamun ka ga mutum ya dawo shi kenan. To za a riƙa kawo shi asibiti a hankali a hankali ana janye maganin da ake bashi na asibiti har ya zanto ya daidaitu. To amma sai ka ga yanda saboda yanda ita society ta ɗauki ciwo na taɓin hankali, to sai ga ko da shi dai mutanen da ka sani ne ga su suna ta yawo titi. To rashin jawowa a jiki ne a ɗauka ciwo ne kamar kowane ciwo, to shi sa za ka ga abubuwa sun taɓarɓare. To ya kamata lokaci ya yi, ya kamata a ce mutanen mu sun waye. Wannan abubuwa ne wanda shekara da shekaru an wuce su. Su ɗauki ciwo na taɓin hankali kamar wani irin ciwo, in Allah cikin ikon Allah inda yana haka, to za ka ga abubuwa sun yi kyau. Ko da mutum ya samu matsala irin wannan, to za ka ga an kawo shi asibiti an yi wannan rehabilitation sauransu, ya zama mutum, sai ga abubuwa sun tafi daidai.
Hanya ta farko da gwamnati za ta rage shaye-shaye a tsakanin al'umma yana daga ciki ilmantar da al'umma sanin meye illar shan ƙwaya da duk wani abun da ke kawo shaye-shaye da zai ja shi, meye illar shi, meye rashin mahimmancin shi, kuma wane irin matsala yake haihuwa ga ƙasa gaba ɗaya da shi kanshi ɗan adam. Sannan abu na biyu, baya ga wannan wayar kai da gwamnati za ta yi, sai an haɗa da su kansu al'ummar wajen jawo hankali da ilmantar da al'umma. Su waye al'umma? Muna da wurare da akwai makarantu, sai an zaunar da malamai a makarantu na gwamnati da na addini da wuraren ibada, masallatai da wuraren coci-coci. A faɗakar da mutane addini, me Allah ya ce ga hani kan yin shaye-shaye, me Allah ya ce a hani da hukunci na wanda ya wannan kaza. Sannan ita hukuma wani irin hukunci gwamnati ta ɗauka ita kuma baya ga nata akan wanda aka samu ya shiga wannan halaye na shaye-shaye domin hukuntar da shi da ladabtar da shi, domin mi kada ya zamanto ɓata gari ga al'umma, ya zamanto mi shi ne misali ko darasi da na baya za su yi koyi da shi gudun faɗawa cikin wannan al'ummar, cikin wannan hali na shaye-shaye.
Allah Ubangiji ya hana shan giya, saboda haka shan ta ya zama haramun. Wanda ya aikata shan giya ko wani abu na maye aka tabbatar da laifinsa, Musulunci ya yanke masa hukuncin haddin da za a yi masa. Wannan haddi ya danganta da ainihin wani lokaci yana zama towa haddi ne sosai kuma bulala 80, ko kuma ya zamanto haddi ne wanda yake na ta'aziri. Shugaba zai kalli yanayin da ya kamata a yi mutum ya masa hukunci, musamman giyar take ba ɓaro-ɓaro giya ba. Haka mutum ya amfani da wani abu na maye wanda yake zai fitar da shi daga hankalinsa ya sa shi ya aiki na ta'addanci na rashin daidai. Ana iya shugaba alƙali ya duba yanayin da ya kamata a masa ɗauki hukunci a kansa. Sannan kuma yadda Musulunci ya bayanin wanda ya sha giyar duniya yana cikin mutanen da Allah Ubangiji zai haramta musu giyar lahira. Tunda aljanna Allah ya yi wa mutane, ya kwaɗaitar da mutane cewa aljanna akwai giya, amma giyar da ba ta gusar da hankali.
Asalin giya abu ne mai daɗi. To amma hukuncinta, ko in ce zaman cewa tana ɓata hankalin mutane a duniya, sai aka hana. Kamar da kowa ya sani, da farko Larabawa suna sha, aka hana su wasu lokuta. Sannan aka hana su, a ƙara faɗaɗa hanawa, da ƙarshe ma aka hana baki ɗaya. To wannan yanayin shi ne a taƙaice abin da shafi hukuncin musulunci. A biya musulunci ya ƙyamace shi, ya sanya haddi a kan shi, kuma ya sanya sakamako na ranar lahira a kansa, shine cewa mutumin da ya sha ba zai samu rabauta ba a gidan lahira, sai ya shiga cikin wuta an wanke shi tukuna, in ya so daga baya la'alla Allah ya masa afuwa, kai da shi aljanna.
To hanyar da al'umma za su bi su kawo gudunmawa wajen hana shaye-shaye ga al'ummarmu a yau yana ɗaya daga cikin shine haɗin kai da za a samu na al'umma. Ya kasance da wanda yake a gari, da wanda yake a unguwa, da wanda yake mazauni, da ma wanda ya shigo, wane irin kyakkyawar alaƙa ce ke akwai a ciki. Sai muna da kyakkyawan haɗin kai da fahimtar juna sannan za mu ci gaba. A samu kyakkyawan haɗin kai daga shugabannin al'umma da kuma su talakawa. Ganin duk wani abin da ya saɓa ma ƙa'ida a cikin al'umma, a yi sanar da shugabanni, a sanar da hukumomi domin a kawo mataki gyara cikin gaggawa kafin ya zama ya yi nisa. Abu na biyu kuma, a yau al'umma su ne idon hukuma, su ke kusa da jama'a. Duk bawan Allahn da aka samu da irin wannan illa ko ɗabi'a ta shaye-shaye, su fara yi mai nasiha, su yi mai wa'azi, a ja hankalin shi, a duba meye matsalar ta jefa shi a wannan. Wani bawan Allah yana da rashin ƙarancin sana'a ta abin hannu, a kai shi ga sana'a inda ya samu sana'a madogara wadda za a tallafi rayuwar shi, a raba shi da wannan illar shaye-shaye. Sannan gwamnati su kuma al'umma da aka amfani da su a yau, mafi inda ya fi ɓaci, inda bai kamata a samu shine wajen harka ta siyasa. Shugabanni su kula, wane ya cancanci takara, 'ya'yanmu da mu kanmu za mu je mu zaɓen nan mu ja su ga nasara domin su ba ga, amma su wane kansu zai su ɓata al'ummarmu, su ba su wasu 'yan ƙwayoyi ko wasu 'yan ƙwayoyi a ɗauke su, su ba su sana'a, su ba su wanda za su amfane mu, su amfani bayan bayan mu ma. To wannan al'umma, in aka samu irin wannan al'umma, za ta iya zaɓo shugabanni na gari can za su kawo cigaba. Amma aka samu al'ummar da sai hankalinka ya ɓace za ka yi zaɓe, wa za ka zaɓo wanda zai kawo ci gaba? Ba ka taɓa kama wanda zai gyara. To al'umma tana da babban rawa da za ta taka cikin wannan ɓangaren, a taƙaice kenan.
To harkar maye, mutane da dama, mu masu ɗan faɗakar da mutane muna kaucewa mai zancen gwamnati. Mu ce aikin gwamnati, mun fi so mu ce ga aikin al'umma, amma dai a haƙiƙa gwamnati tana da rawar takawa da yawa a wannan abu. Ina ganin ba laifi mun faɗe shi. Galibi abin da ke kawo yara su shaye-shayen nan rashin makoma ce ingantacciya. Ko dai karatun ya ƙi yiwuwa saboda rashi da makamantansu, ko kuma an gama karatun amma babu abin da za a yi. Ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a, wani abin da zai making ya mai da mutum ya zamanto yana cikin wani sabga ta alheri, ya zamanto abandon da ake cewa ba shi da wani abu a cikin al'umma. To wannan hannun gwamnati ne. Sannan kuma abu na uku na hannun gwamnati a ciki, kayan mayen da suke yawa a cikin al'umma. Gwamnati ce take da ainihin nauyin ta tabbatar da cewa abin nan ya ragu ko babu shi, ko kuma ana amfani da shi ta hanyar da ya kamata. Kwanan nan ake zancen ana shan wani maganin tari a jiha kaza ko jiha kaza, abun ka ji shi namba ta yi yawa, kuɗi masu nauyi. Kaga wannan aikin gwamnati ce. Abin da al'umma za su iya yi babba shine amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shi kuma muka rasa a wannan zamanin nan. Kowa ɗansa ɗansa ne, ɗan wani ba nasa ba ne. Dole ne in aka ga yaro yana yi, malaman makaranta su sa baki, iyaye su sa baki, maƙota su sa baki. Ɗan wani ya zamanto ɗanka ne, dan in bai zama ɗan wani bai zama ɗanka ba, to fa naka ma abin zai nashe shi. Haka yake faruwa. Baka zata baka tsammata ba sai ga naka yaron shi ma ya shiga wannan abu, saboda ka ga na wani ka yi shiru. To ni kuna abu ne gani babban matsalar mu ta Hausa Fulani ta ƙasar Najeriya yanzu mu nan arewa da na sani shine yara suna shiga cikin yanayi marasa kyau, ba mai tsawatarwa. Kowa yana gudun me zai je dawo. In kai magana, uban, uwar sai su dawo kanka su yi maka kaca-kaca, abu ya lalace. To kurin inda jama'a za su yi zamanto da yaro ya fara wannan abin, za a jajirce, a faɗakar, a taka birki, a tsawatar.
Kowane level na mutane a unguwa akwai mutane zauren dattijai. In an ga irin wannan abun, a ɗauko yaran nan a yi musu magana ta hanyar iyayensu, ta hanyar iyayenninsu. Ina ganin abin zai zo da sauƙi da yawa. To amma al'ummar ta zama wata iri, kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa kawai yake yi. To kuma abin da muka gani yanzu, in dai haka za a ci gaba, abin gaskiya wannan kaɗan ne. Za a ci gaba da samun damuwa sosai. Yara sun kai matsayin da za su yi ƙwace a unguwa, an san ko 'ya'yan waye, su yi sata, su fasa waje, an san ko 'ya'yan wane ne, su yi fyaɗe, su bi 'yan mata, su yi wane ne, ana kallo. Amma ba wanda zai iya tsawatarwa ya jajirce ya ga an yanke wannan abin. To kaga al'umma ta zama sai dai a mata kabbara huɗu ta mutu kenan. Allah Ubangiji ba mu ikon gyarawa.